Ba ce. Na'am, darasin na nawa? Na bakwai a wanda ta mai albarka, kashfa shubuhat. Malam ya ce la khilafa anna tauhid, ba saɓani, shi kadaita Allah, labudda an yakuna bil qalbi wal lisan, dole ya kasance halshenka da zuciyarka, malam, duk sun yi mi muwafaka. Abinda harshenka ya furta ya kasance shi ka kudirce a zuciyarka. An gane? Dole ne kasance da zuciya da harshe da aiki kuma na zahiri. Fa in ikhtalla shay'un min hadha, idan aka rasa ɗaya daga cikin wannan gaban guda uku, lam yakun ar-rajul muslima, mutum ba zai kasance musulmi ba. Fa in arafa at-tauhid, idan ya san tauhidi, wa lam ya'mal bihi, amma bai aiki da shi ba, ya ce fa huwa kafir mu'anid, arne ne kuma mai gardama, ka fir'aun wa iblis, da shi da fir'aun da iblis duk ɗaya ne, wa amsal, da makamancin su Hamana da Qaruna. Wa hadha yaghlab fihi kathirun minan nas, ya ce da yawa daga cikin mutane suna tafka kuskure a wannan gabar. Yaquluna hadha haqqun, mun san da cewa haka din gaskiya ne, wa nahnu nafham hadha, mun fahimci haka din, wa nashhad annahu alhaq, mun shaida cewa wannan gaskiya ne abin da kuke faɗa, walakin la naqdir an naf'alu, amma ba ma iya aikata wannan abun, wala yajuz indana ahli baladina, wannan abun za a ɗauke shi babban abu ne. Yanzu a ƙasar mun kace a kaɗe ta Allah a yi wannan laya shirka ne, neman albarka gurin wannan shirka ne, ba za su fahimce ka ba, za su dake ka, mutane su baka bashi, a kyamace ka. Mun sa abin da kuke gaskiya ne, amma ba ma iya aikata shi. Haka za su ce ko ba haka ba? Za su ce mi wala yajuz inda ahli baladina, a ƙasar mu malam ba a san wannan lamarin, an muka bayyana shi malam za mu zamanto abin kallo. Illa man wafaqahum, sai wanda yake daidai da su akan aqidar iyaye da kakanni, shine kurin zai zamanto ba abin kallo ba. Amma wanda ya zo da irin wannan abin da kuke faɗa na gaskiyar nan zai zamanto abin kallo. Wa ghayra zalika min al-a'zar, da makamancin irin wa'annan uzurruka za su kamuka. Walam yadri al-miskin, ashe miskini bai san da cewa ba, anna ghalib a'immat al-kufr, galibi arnan da suka kafirce ma Allah, ya'rifuna al-haq, sun san gaskiya, walam yatrukuhu, basu bar gaskiyar ba fa illa li shay'in min al-a'zar, sai dan tsoron zargin masu zargi. Babba manzo Allah haka ne da yake ɗaukar rai, manzo Allah da ya zo gunsa ya ce kace la ilaha illallah, ya ce mi? Ya ce walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyan al-bariyati dina laula al-malama. Allahu akbar. Ya ce ba dan tsoron zargi ba, da babu wanda fi dacewa ya karɓi wannan abun ya tallace shi kamar ni, amma za a zarge ni, in na mutu za a ce wannan dattijan banza, sai da ya zo ya gama wautar da iyayenmu da kakanninmu, ya ce ba sa akan daidai ya mutu, ya ci mutuncinmu, za a rinka yaɗa irin wannan abun, kuma ni ina gudun wannan abun, don haka ina akan na iya da kakanni. Ransa ya fita. To malam ya ce maka kai a matsayinka na musulmi ka bar wannan da'awar fa. Galibi wanda suka gangara jahannamar irin wannan da'awar suka yi, amma abin bai kuɓutar da su ba, sun gangara jahannama. Allah ce ishtaro bi ayatin lahi samanan qalila, sun canza, suna ganin gaskiya amma tsoron zargi ya hana su bin gaskiya. Wa ghayra zalika min al-ayat, da makamancin irin waɗannan ayoyin yanda Allah yake ce ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum, sun san gaskiyar yanda suka san ƴaƴansu. Akwai wanda yake inkarin ɗansa ne? Ha? To Allah ce sun san gaskiya yanda suka san wannan ɗansu ne, ƴaƴansu ne malam, amma gudun zargi da tsoron kucece-kucecen mutane shi ya hana su bin gaskiya. Wannan uzuri ne? Ba uzuri ba ne, zai kai ka wutar jahannama malam. Ya ce fa in amila bit tauhid, idan mutum ya aiki da tauhidi amalan zahir, aiki na zahiri, wala yafhamuhu, amma shi bai san me at-tauhidi ba, wala ya'taqiduhu bi qalbihi, a zuciyarsa bai kudirce abin da wannan kalmar ta kunsa ta la ilaha illallah na korewa da tabbatarwa, malam ya ce fa huwa munafiqun, wannan munafiki ne. Wa huwa sharru min al-kafir, yafi arni ma sharri. Dan Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali min an-nar, suna can cikin rufi na ƙarshe, arna ma a sama suke. Wa hadhihi al-mas'ala, malam ya ce wannan mas'ala mas'alatun kabira, mas'ala ce mai girman gaske, tawilatun, mai tsayin gaske, tubayyin laka, za ta maka bayani karara, idza ta'ammaltaha, idan ka kalle ta da idon basira, fi alsinatin nas, gami da abin da yake huta daga harsunan mutane. Tara man ya'rifu al-haq, zaka ga wasu sun san gaskiya, sun san tauhidi shine mai tushen addini, wa yatruku al-amala bihi li khawfi naqs ad-dunya. Allahu akbar. Aka ce a ma'aikata in baka bar wannan abun fa za mu kore ka, za mu kore ka, mu bata maka takardunka, sai ka ce to na daina, bawa Allah.
Miskini, ka bar Allah kuma abincin mu zai maka wahala, wallahi zai maka wahala, za ka sha wahala, ba za ka rabu da wahala ba. Galibin mutane haka suke, ya san gaskiya fa wa yatrukul amala bi, ba zai aiki da shi ba, li khawfi naqs ad-dunya. Gashi nan ya cika gemu malam, amma Amurka za su ta yi jarraba, sai a ga shi na farko kuɗinka aka ci albashi a wata miliyan 3 ne, amma suka ce gemun nan shine illa. Jarraba daga Allah, la haula wa wannan in ba jari ba mai cin jarraba wannan malam. Me miliyan 3 malam? Eh, wannan jarraba daga Allah wallahi. Allah kai watsi da ita ka bar gemun ko Allah sai ya sama maka abin da zai kwantar maka da hankali duniya da lahira. Allah ba abin wasa ba ne. Man taraka shay'an, annabi ce lillah, awwadahu Allah khairan minhu. Duk mutumin da ya bar abu dan Allah, Allah ya alƙawari sai ya masanya maka abin da yafi wannan abu. Da yawa daga cikin ma'aikata malam nan sun tambaye mu akan suna da mi diploma manya-manya, suka tambaye mu akan aikin banki. Muka ce kada ku yi. Wallahi da zuciya ɗaya suka bar wannan aikin. Yanzu kada ka so ka ji matsayin da suke ciki malam. Allah sa mu gane. Shi dai abu ka bar shi dan Allah, ka dubi fuskar girman fuskar Allah ka bar abu, kaga yanda Allah zai maka dan uwa musulmi. Allah sa mu gane. Amma zai bar gaskiyar dan tsoron ka a rage masa albashinsa, ka a cire masa albashinsa, au jahin, ko za a rage masa matsayinsa. A da shine a sama, zai ga in bai maika wuya zuwa ga wannan fa, to za a maida ka cikin 'yan baya baya. Gudun wannan sai ya bar gaskiyar, sai ya riki wancan, ta nan sai ya je ya halaka. Aw mudaratin, ko ya rinka mujamala a cikin lamarinsa, baya faɗin gaskiya don gudun kada wannan abin ya kubce masa, baya faɗin gaskiya. Wa tara man ya'mal bihi zahiran, kana ga wani musulmi yana aiki da tauhidi zahiri, amma batinin sa fanko ne, ba abin da ya sani. Fa idza sa'altahu, idan ka tambaye shi amma ya'taqidu bi qalbihi, abin da ya kudurce a zuciyarsa, fa idza huwa la ya'rifu, bai san komai ba, bai san me bautar zuciya ba, bai san me ibadu na harshe, bai san me na gaban gangan jiki ba malam. Allah sa mu gane. Malam ya ce walakin alayka bi fahmi ayatain, wajibi ne akan ka ka fahimci ayo guda biyu cikin littafin Allah. Ulahuma, na farko, ma taqaddama min qawlihi la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. An gane, ka fahimci ayoyin nan guda biyu. Na farko ita ce wannan ayar. Ta biyu, fa idza tahaqqaqta, idan ka samu yaqini, anna ba'da sahaba, wasu daga cikin sahabbai, allazina ghazaw rum, wanda suka je suka yaki Romawa, su ne Orobba, ma'a sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah, kafaru bi sababi kalima qaluha, sun kafirce ko Allah ya kafirtar da su a dalilin wata kalima suka furtar da ita daga bakin su, ala wajhi al-la'bi wal mazah, ta hanyar wargi da wasa. Malam ya ce idan ka tabbatar da haka, ta bayyana laka, zai fito maka karara, annal ladzi yatakallam bil kufr, duk wanda zai zo yi magana da kafirci, aw ya'mal bihi, ko ya zo yi aiki da kafirci kamar tsafi da bokanci da buga ƙasa, khawfan min naqsi mal, dan yana gudun kadda dukiyarsa ta samu tawaya, auja, ko kadda a rage masa matsayinsa, aw mudarat, ko yana mujamala, yana ruha-ruha a cikin lamarinsa dan gudun kada wani matsayi ya kubce masa. Malam ya ce haɗarinsa a'zam mimman takallama bi kalima, haɗarinka kai ya fi haɗarin wanda ya zo ya furta kalma ta kafirci yana wargi da wasa. Kan mutum ne zai ce ya rantsa da aradu, kai ba kyau, fice a ai wasa ne ke malam, na san bai da kyau. Arne ne ko musulmi ne? Arne ne, amma haɗarinsa bai kai naka ba. Kai wanda kake barin gaskiya don ka kare dukiyarka ko matsayinka, haɗarinka a gurin Allah ya fi na wannan, duk da cewa wannan ma ya kafirta. To kai min babu aula. Yau da yara cikin musulmin mu haka suke malam. Allah sa mu gane. Abin hu akwai jan aiki malam. Wal aya saniya, malam ya ce man kafara billah min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Malam ya ce falam yu'dhiru Allah, Allah bai ba da uzuri ba ga kowa, an gane, min ha'ula'i illa man ukriha, duk wanda ya bar gaskiya ko ya bar bin gaskiya don ya kare dukiyarsa ko don tsoron matsayi, an gane, babu wanda Allah ya ba uzuri. Allah ya ce duk sun kafarta banda wanda aka cilasta masa, shi kawai Allah ya toge. An ɗo makami an ɗora a kanka, aka ce ka kafarce ko mu bindige ka, ka tabbata za a bindige ka. Ha? La, dukkan su ba sa shiga ciki, sai da in cilastawa ne kawai. A ɓangaren dukiya, ha?
La la la, bai shiga ciki. Dukiya da wani matsayi duk ba sa shiga ciki, duk kai watsi da su. Amma in kace dan dukiya ka kafurta kalman kafirci, ka kafirta har ga Allah. Amma ga ranka ka tabbatar za a fille da gaske ake, an gane? To wannan Allah ya ce zuciyarka ta cika da imani, bakinka ne kawai ba su haɗin kai. Ta nan Allah ce mun baka uzuri. Amma in ba shi ba, wani dukiya ko matsayi ko wannan, wannan ba zai shiga ƙarƙashin wannan ba. Kana sallamarwa ka kafirta da bakinka mafaka, ban da zuciya. Kana sallamarwa Allah ce ka kafirta. Babu wanda Allah ya toge sai wanda aka cilasta masa, ya ga ƙarar za a bindige shi har lahira. To wannan in dai bakin ya furta, zuciya cike take da imani, Allah ce babu laifi, shi kadai Allah ya toge. Amma wani dukiyarka, wani matsayinka, wani wannan duk ba hujja ba ne. Dan haka ya ce falam yu'zir Allah min haula illa man ukriha ma'a kauni qalbihi mutma'innan bil iman. Tare da furta wannan kalmar, zuciyarka ta kasance tana cike da imani da Allah, da abin da ka furta ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wa amma ghaira hadha, banda wannan, malam ya ce faqad kafara ba'da imani, ka kafirta. Sawa'an fa'alahu khawfan, ka aikata wannan abun ne dan tsoro, an gane, aw mudaratin, ko dan mujamala a cikin lamarin ka, ruha ruha, aw mashahhatan bi watnihi, ko dan kishin ƙasa, kashe dan kishin ƙasa ta zan furta wannan kalmar, ka kafirta malam, ba wani kishin ƙasa. Aw ahlihi, ko dan iyalanka malam, ha, ko dan kishin iyalanka, aw ashirata, ko ɗan uwanka, ko dukiyarka, aw fa'alahu ala wajhi al-mazah, ko ka faɗe shi, ka faɗi kalmar kafirci ta fuskar wargi da wasa, kace aini ba da gaske yake, na san rantsuwar Allah shirka ne, amma na faɗe shi kurin dan nishaɗi, ka kafirta. Babu wani wargi da wasa cikin lamarin wannan lamarin, haɗura gare su malam. Aw li ghairi zalika min al-aghrad, ko dan wasu manufofi, to kai wannan ba labarin ka, illa al-mukrah, sai wanda aka cilasta masa, shi kadai Allah ya toki. Wal aya tadullu ala zalika min jihatayn, aya kuma ta karantar da mu haka ta fuskoki guda biyu. Al'ula min qawlihi illa man ukriha, falam yastasni Allah, Allah bai toge ba, illa al-mukrah, sai wanda aka tilasta masa. Kuma tilastawa akan furci ke kasancewa, akan zuciya ba iya. Mutum ba zai iya tilasta akan zuciya ba, akan furci ne kawai ko aiki, an gane? Yace wa ma'lum anna al-insan la yukrah illa ala al-amal aw al-kalam, ba iya tilasta mutum sai akan aiki ko furici, ko ba ka ba? Amma aqidatul qalbi fala yukrah ahadan alaiha, ba iya kyamata. والثاني قوله ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة. Allah ce mun kafirtar da su ne a dalilin sun fifinta duniya akan lahira. Ka furta kalmar kafirci ko ka bar gaskiya don dukiyarka, wannan fifinta duniya ne akan lahira. Fasarraha anna hadha al-kufr wal azab, Allah ya bayyana cewa wannan kafircin da azaban da ya hau kan wanda ya fifinta duniya akan lahira, lam yakun bi sabab al-i'tiqad, ba dan aqidar ka ba, an gane, awul jahl, ko jahilci ba, awul bughd, ko dan mi ha, ko dan kyamar addini, ko dan son kafirci. Wa inna ma sababu, abin da ya haifar da wannan azaban da kafirci, anna lahu fi zalika hazzan min huzuzid dunya. Kaga duniya za ta kubce maka, suka ce to bari in auka dan kar ta kubce mini, kurin sai jahannam. Fa asarahu ala ad-din. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammad wa ala sahbihi ajma'in. Allah.